Ce Star Boy ana ta hayya hayya ka ƙi kai magana. Me yasa baka hitowa kai magana? Dalili na na rashin hitowa in yi magana ba wani abu ba ne sabo. Hayya hayya da ake wannan al'adar mu ce mu 'yan Nijar. Zagi al'adar mu ne mu 'yan Nijar. Cin mutunci al'adar mu ne mu 'yan Nijar. Mu ga mun jawo mutum da sama mu maida shi ƙasa. Wannan gurin mu ne mu 'yan Nijar. Kun gane? Saboda haka nan mu zagi uwan mutum, mu zagi uban mutum, wannan addinin mu ya halitta mu yi wannan, ya ba mu dama. Amma addinin mu wanda shi addinin mu na 'yan TikTok shine ba da wannan dama. Saboda haka nan la famille, zan yi magana kamar yadda kuka buƙata, kamar yadda kuka share video, kamar yadda kuke mi kuka ta min abun ga ta da audio kuke tura min ta privé. Zan yi magana, amma matsalar kun san inda take, ba lalle ba ne magana ta ta yi muku daɗi. Akwai mutanen da suka ji magana ta, kowa zai ji kamar da shi nake, alhali magana ce zan yi sak, ban kama suna ba, bala wani. Amma mutane da yawa wannan video za su ji kamar da su nake. Amman in kana cikin waɗannan mutane masu wannan hali, wannan video riga ce mai wuya, ta daidai da wuyanka ka ɗauka kasa. In ba ta daidai da wuyanka ba kuma, ka bar bidiyo ya wuce sai inda ka ji an kama sunanka. Amman in dai kana cikin waɗannan mutane, to bidiyo wanga ya danganci da kai. Magana da zan yi a nan, in zan yi magana zan fara ne ta CAS. An hito ana ta magana hayya hayya bisa ga CAS. Ga yana kuke gani. Wanga dai mutum ne wanda yana da cadre. An ce cadre na rayuwa. Duk mutum in ka tashi ka girma ka abun ga ka kama jiki kai samartaka kai wane ne, kana da cadre. Cadre inda ake so a gani ga mutum. Cadre ne wanda za a gani mutum ya ɗauki wata alƙibla wanda za a cewa ya sa abin da yake. Baka gwada kana da ilimi ba, ka gwada hikima wadda Ubangiji ya maka, nemi kuɗi ka samu kuɗi. Abin ga biyu cikin rayuwa su ne ake so a gani ga mutum. Wani shi ne ake kira cadre. Ko ka gwada hikimar ka da Ubangiji ya maka nemi kuɗi a ga ka samu kuɗi. Ko ka gwada hikimar ka da Allah ya maka ta ilimi a ga ka taka mataki iri daban-daban. Kasu daga ciki ka gwada irin matakin da Allah ya maka, kuma ka gwada hikimar ka da Allah ya maka. Kuskure guda wanda ka yi cikin rayuwarka tun da kake zauke yau shine inda ka zo cikin live na 'yan TikTok kake neman ka kare kanka. Kai matsayin da Allah ya maka, matsayin da ka taka, da aikin da ka yi a aikace, da gudunmuwar da ka ba Nijar a zahiri ba a baɗini ba, ba cikin maliki ba, ba tunani ba, abin da ka yi a aikace kuma abin da ka yi matasanka a Cote d'Ivoire, su 'yan Cote d'Ivoire sun sani. Sannan kai kake kada kanka, kaka maido kanka ƙasa, ka zo cikin live 'yan TikTok wa'inda ba su da alƙibla, ba su san inda suka nuwa ba, kake so kai ka kare kanka. Matsayin su nawa? Kana iya sakkuwa ka kare kanka wajen mutum wanda yake da cadre, wanda kake ganin mutum nan ya yi ka gaba da baya, ko kuma ya ɗauki wata hanya wadda hanya ce mai bullewa. Yau mu 'yan Nijar 'yan TikTok ya an kiraye mu an ce muna yau shugaban ƙasa ya ce Tiani, 'yan TikTok kuma kuna ƙoƙari. Daga cikin abin da kuke za mu ɗauki abu guda mu sa shi misali ya zamanto doka ko ya zamanto abin ƴan gwade ko ya zamanto wani abu mai mahimmanci cikin ƙasa. Babu shi cikin TikTok. In akwai shi, wanda ya ga na yi magana da ba ita ba ya hito ya magana. Babu shi. Duba Burkina Faso, inda duk ana magana ƙasa. Lokacin da shugaban ƙasar su ya hito ya ce in akwai wani wanda yake da wani ilimi, wanda yake iya wani abu, ya fito ya gwada, za mu kama mishi. Kai take za ka gani wani ya hito ya gwada yadda yake haɗa jirgi mai tashi, wani ya haɗo yadda ake haɗa moto, wani ya haɗo yadda ake yin vélo, wani ya haɗo. Nijar ɗaya ne. Mu wajen mu al'adu ne, mu ɓaci uwarka, mu ɓaci ubanka, mu zauna daram. Addinin mu ya halitta mana wannan. Bancin shi ba abin da muka iya. In akwai abin da yake damuwar mu yau Nijar, rashin ilimi ne. Ban da rashin ilimi ba abin da ke kawo cece-kuce cikin TikTok. Ka diba, in ba dan rashin fahimta ba, in ba dan rashin sanin ya kamata ba.
Yadda za a yi a zo a ce mutum wai a zarge shi cikin abin da yake so. Kun gane abin da yake so? Kas an zarge shi ne mi wai an ce yana ba da kuɗi a zagi Cani. Mutum mai hankali, Kas, in ka dibi Kas misali, ɗan siyasa. Ɗan siyasa ne Kas. Wanda ya kama matsayin shugaba na matasa iri daban-daban, kuma shekaru da shekaru. Sannan kai a gaya maka yadda a ce maka shi zai ba da kuɗi a zagi Cani, hankalinka ya baka? Hankalinka ya baka? Kuma sannan wa'annan da ke cikin TikTok masu magana cewa Kas yana ba da kuɗi a zagi Cani, babu wani mutum guda daga cikinsu wanda zai iya tuwa ya aza kamera gaban shi, ni wane dan wane ban taɓa zagin Cani ba. Wanda ya isa daga cikinsu ya hito ya mana bidiyo sak segonda 2 ya faɗi sunan shi ya ce ni ban taɓa zagin Cani ba. Daga cikin masu zage, daga cikin wanda kai Kas ka tai wajen su zuwa neman kanka, babu shi. Saboda haka nan ba wata magana ba ce wadda za ka hito ana tada jijiyojin wuya. Cani ya san wane ne Kas, amma Cani bai san wane ne wa'yan ba. Wannan shi ne bambancin ka da su. Cani yana tare da tenue na soji, amma wallahi in aje Kas, an aje yan TikTok inga, wallahi Cani yana ɗaukar ka ya bar su. Ko ka fara bani, ka san dalili? Saboda Cani ya ga aikin da kake yi a aikace, kuma ya ga inda ka dosa, kuma ka gwada bambancin ka da sauran mutane. Su kuma wa'yanga, kamar yadda na ce, zagi al'ada ce, al'ada su ce, addinin su ne. In mutum na zagi, bancin masu zagi babu wanda za su kewaye shi. In mutum na magana ta hankali, bancin mutane masu hankali babu wanda za su kewaye shi. Saboda haka nan, daidai wannan gaba nake ce ma Kasum, in akwai wani kuskure ko in ce Kas da ka yi cikin rayuwarka shine wannan na zakkuwa cikin live kana neman wai kai ka kare kanka zuwa ga wa'annan. Muhammadu Isu, duk wanda ya san ka, duk wanda ya san Kas, ya san ka ne tare da Muhammadu Isu. In kana takama da wani abu yau, Muhammadu Isu ne ya maka. Ta hanyar tarayya ne an ka san ka. Ta hanyar tarayya ne ka zama Kas. Ta hanyar tarayya ne yau an ce Kas ko cikin maliki an san ka, Cote d'Ivoire. To yanzu abin da yake son yi, nake da tambaya a nan. Shin ina laihi idan mutum ya kare mutumin da ya mai riga ya mai wando? Ko kuma shin ya halitta ku ku zagi Muhammadu Isu, amma shi bai halitta ba ya yi yaƙin da zai ya kare Muhammadu Isu? Ya halitta a zagi Muhammadu Isu, amma bai halitta ba shi misali ya ba da gudunmawa irin ya ce da Allah amshi ga kuɗi ka riƙa yaba min Muhammadu Isu saboda ga irin mutane masu zagin shi. Ina ne laihi ciki? Kuke magana wai ya ba da kuɗi a zagi Cani. In ku kuna cewa ya ba da kuɗi a zagi, in ku haka ne, shi Cani ba haka ba ne. Cani ya san abin da ake ce ma rayuwa. Shi ne za ku ga ya ku matakin da yake, inda yake yanzu. Muhammadu Isu kuma, kamar yadda na ce, duka mutum mai hikima, duka mutum wanda ya amsa sunan shi mutum, in ya taso tun daga farko zaka gani, eh, ya kama hanyar zama mutum. Kana shekara 60, shekara 30, shekara 25, har yanzu baka iya ma kanka matsalar kanka. Inda zai baka mamaki, waɗanga 'yan TikTok, duk inda ana maganar taimako babu suna. Kana son ka same su, ka same su daidai inda ake noma a tona maka asiri. Tono asiri faɗa ce ta Ubangiji. Ba ubana ya ce ba, ba ubanka ya ce ba. Ubangiji ne ya ce duk mutumin da yake nema ya tona ma wani asiri, wallahi kahin ya mutu sai Allah ya tona nashi. Saboda haka nan, matasa, ku nemi sana'a, kuma a sake dubawa. Akwai matsala gagaruma. In ka duba, duk da coup d'État ga da aka yi, ka duba Burkina, ka duba Mali, akwai bambanci. Kusan menene? Saboda suna da ilimi, duk magana da suke magana ce ake ta ƙaru gaba, ya za a yi a ci gaba. Mu kuma magana ce ake ta zagin iyaye, ta mu ci mutunci, mu ga mun tona asirin mutane. Akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai gyara ko babu gyara? Bidiyo na kamar yadda na ce riga ce mai wuya. Ka ga dama ka ɗauka ka sa, baka dawo kuma ka bari bidiyo ya wuce. Starboy daga Germany. Bidiyo wannan ya kai duk inda ya kamata a ce ya kai. Wanda yake da korafi ina nan, live yana nan, DM yana nan. Starboy daga Germany. Bam!
Après avoir passé la nuit du jeudi à Arlit, le président de la République, le général d'armée Abdourahamane Tiani, a mis cap ce vendredi matin sur Assamaka, localité distante de plus de 200 km située dans le département d'Ingal, à la frontière algérienne. Dans cette bourgade, le chef de l'État est venu féliciter et encourager les forces de défense et de sécurité FDS réunies à la place d'armes du poste militaire de reconnaissance ayant été récemment la cible d'une attaque repoussée.
Officiers, sous-officiers, militaires de rang, gendarmes, gardiens de paix, agents de douane, au nom de la République et du peuple souverain, au nom de la délégation qui m'accompagne, ainsi que les hautes autorités des forces de défense et de sécurité, nous vous félicitons. Nous vous félicitons et vous disons merci. Merci pour ce que vous faites. Merci pour les efforts colossaux consentis. Merci pour le sacrifice énorme consenti afin de garder et de garder toujours nos frontières inviolables et notre peuple, notre pays, la République du Niger, debout. Le poste des forces de défense et de sécurité de Assamaka a fait l'objet.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau masibti, yau samdi ce, ranar samdi a 25 ga wata na ainihin biyar na musulunci, Jumada Ula, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na 11 Nuwambur, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo tare da ni sau da ƙafa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ya dangane wato iyaka Alger Assamaka. Ga shi ga Sahara ne, kuna dai ganin Sahara ga ta nan baya gare shi. Allahu Akbar. Wallahi duk wanda Allah ke ma faɗa ba ruwan shi da faɗa. Au. Yau ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har ya kai a cikin Sahara, ya dangane ke da Assamaka, ya wuce duk tunanin da za ka yi. Wallahi wannan bawa Allah aya ce daga cikin ayoyin Allah a Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kai sadauki, ba abin da za ka yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kake ganin za a iya yi, babu abin da ke yiwuwa face abin da Allah ke so shine mai abu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.